Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan har ka sake kasance da ku a cikin sabon shiri na Abuja a Yau. Shi da ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a koda yaushe kan yi ƙoƙarin kawo muku al'amuran da suke gudana a cikin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewaye, ta ɓangaren zamantakewa, tattalin arziki, wanda su kuma lokutan mukan gayyato 'yan siyasa maza da mata domin mu tattauna da su akan al'amuran da shafi siyasan cikin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewaye. Wanda kuma wasu lokutan mukan gayyato matasa, wato mukan gayyato masana domin tattauna da su akan wani al'amari da ya taso a mataki na ƙasa. Wanda kuma cikin shi, wato cikin ikon Allah, cikin shirin namu mun amshi bakuncin a wato shugaban ƙungiyar Hausawa na ƙasa reshen na babban birnin tarayya Abuja, wanda kun saba ganin sa lokaci ba lokaci. Mun mukan tattauna da shi akan abin da ya shafi ita wannan ƙungiya ta Hausawa. Ƙungiya ce wanda yake a wato a kowane lokacin suka zo suke magana kan cewar an gina ta ne domin kare muradan Hausawa da kuma wasu al'amura masu kama da haka. Amma a cewa ka baki mai ita ta fi daɗi. Lokaci yayi za mu shigo da bakon namu domin ku ji me ke tafi da shi a daidai wannan lokaci. Kamar dai kullum, sunana Yusuf Shehu Koro, wanda ne kan jagoran shirin a daidai wannan lokaci. Amma kafin shi na mai ci gaba, yanzu za mu je hutun lokaci. Idan muka dawo, shirin namu zai tsira. Ku dakace muna dawa nan ba da jama'a ba. Jama'a wasu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da sauran gabatar cewa a cikin shirin namu mun amshi bakuncin shugaban ƙungiyar Hausa ta ƙasa reshen babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma wannan ba kowa ba ne illa sai Malam Usman Aliyu. Malam Usman, muna maka barka da zuwa.
Lakoro, barka da warhaka.
Da fatan an yi iso lafiya.
Ina Lafiya kalau.
A masu kallo za su ce lalle ci wannan shirin an saba ganin wato bayyanan ka a lokaci bayan lokaci. Idan muka dan koma baya kaɗan, shin wane ne Bahaushe? Sannan kuma wannan ƙungiya naku a kowane lokaci kun sha ta'allaka ta kan cewar ƙungiya ce wanda take kare muradun a Malam Bahaushe, wanda kuma wasu lokutan aka ji kuna magana kan cewar har kukan iya bambance cewar asalin Bahaushe ba mai jin wai yaren Hausa ba. Ya abin yake?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A Lakoro, idan muka ce wane ne Bahaushe, amsa a cikin jimla guda ɗaya ita ce Bahaushe shine wanda yake mahaifinsa Bahaushe ne. Duk wanda ya kasance mahaifinsa Bahaushe ne, to shi Bahaushe ne. Wanda yake mahaifinsa Bahaushe ne, shi ma mahaifin nasa mahaifinsa Bahaushe ne. A har illa masha Allahu.
Ko da ta ɓangaren mahaifiya an dan samu bambanci?
A'a, ai ita uwa ba zai yiwu a sa ta a tsarin wadda za a bi yarenta ba. Dalili ko shine, misali yanzu kaman kai ne ka auri mata huɗu, sai ka auri Babarbariya, ka auri Ibo, ka auri Bafulatana, ka auri Bayarbiya, ka auri Bazabarmiya. Aƙalla kowace ta haifa maka 'ya'ya. Shikenan kowane yaro sai ya zama yana da dangantaka shi daban? Ai ba zai yiwu ba. Dole dai A da uba ake ado.
To da uba ake ado.
Ai duk wanda kaje baya ado da uba, to akwai matsala kenan. Eh, shine. Saboda haka amsa a cikin jimla ita ce Bahaushe wanda mahaifinsa yake Bahaushe shine Bahaushe. To kuma su ne kuma waɗanda muke kira akan lalle lalle su zo mu taru mu haɗa kai domin mu ceto kanmu daga halin da muke ciki, musamman a wannan lokaci da muka samu kanmu a wani yanayi na jarabtuwa sosai, wanda yake duniya ta shaida irin halin da Hausawa suke ciki, gwargwadon abin da mutane suka yi fitowa suka yi bayani, domin akwai abubuwa da har yanzu ba a iya tantance ma menene ke faruwa a ƙasar Hausa. Sai kuma game da wannan ƙungiya, kamar kullum dai mu ɗin ne dai Hausawan asali, kuma muke ci gaba da harkokinmu a ƙarƙashin jagoranci ita wannan ƙungiya ta Hausawan Najeriya, ƙarƙashin jagorancin shugaba Abdullahi Abdullahi Talle na ƙasa da ke jihar Kano.
A to wasu za su yi tambaya kan cewar shin ita wannan ayyuka na wannan ƙungiya ya ta'allaka ne ga jihohi duka gaba ɗaya 36 har da na birnin tarayya Abuja, ko iyaka arewacin Najeriya ne kuke da wakilai?
To, game da wakilai da muke da su a jihohin Najeriya, muna da wakilai gaskiya sosai. Har a Lagos muna da Shugabanni. Sai dai abin da yake faruwa shine akwai abin da mutane ba su sani ba. Wannan ƙungiya ba ta ta'allaka kusan a Najeriya ne kadai ba.
Na'am, wato ta faɗaɗa ma har wajen Najeriya.
Ƙungiya ce mai suna Ƙungiyar Hausawan Najeriya. Amma kasancewar Hausawan sun farka ga abin da ake kiran su su farka, to har a Germany na ga movement na wannan fafutuka namu da Italiya. Waye ba ƙungiya ce Har
Hausawan da ke can din yan can ne ko 'yan Najeriya ne?
To ka dama ka san mafi yawancin kaga Hausawa asalin su yana ko dai Nijar ko Najeriya ko kuma maƙwabtan waɗannan ƙasashe, musamman zuwa Sudan. To kuma Hausawa sun karɓa kira, domin a cikin bayanan da muka fitar na ƙarshen shekara 2025 da ta gabata, yana daga cikin nasarorin da muka saka a cikin jawabin ƙarshen shekara cewa lalle lalle nasara daga cikin nasarar da muka samu, yadda Hausawa suka karɓa kira.
Tafiyan ita wannan ƙungiya.
Tafiyar ita wannan ƙungiya, musamman cewa da ake Hausawa su farka, to sun farka ba tare da ɓata lokaci ba. Hausawa 'yan gwagwarmaya sun yi duk abin da za su iya yi domin tabbatar da cewa eh, lalle lalle sun bayyana kansu a duk inda suke, kuma sun ba da gudunmuwar da za su iya ba da daga inda suke ba tare da wani jinkiri ba.
Na'am, to a cikin jawaban ka kawo magana kan cewar ita wannan ƙungiya ba ta ta'allaka iyaka Najeriya ba ne, har da wasu ƙasashe da suke Afirka, har ma da wasu wanda suke sassan duniya. Shin misali abin da ya shafi tattaunawa, ta ina ne kuke saduwa da juna, ko kukan ware wani lokaci ne in Allah ya sa sun zo Najeriya akan gaito zuwa tattauna, ko ta hanya da kuke tattaunawa?
Har wa yau zan koma a cikin jawabin da muka yi a nan reshen Abuja na ƙarshen shekara. A cikin jawabinmu, nasarori 10 da muka lissafa mun samu, yana daga cikin nasarorin da muka samu yadda 'yan gwagwarmayar Hausawa suka mamaye kafofin sadarwa. Kusan idan ka shiga cikin kowane sashe ka shiga a kafofin sadarwa, za ka ga mutanenmu sun yi yawa sosai. In dai za a ce ana magana ne akan gwagwarmayar Hausawa, to yanzu nan za ka san cewa eh, lalle lalle muna da wakilai a ko'ina. So ta wannan kafofin sadarwa din, ta nan ne muke isar da mafi yawancin sakonninmu, duk da yake an kai lokaci da yanzu muna aikace-aikace sosai a doron ƙasa, wanda suke bibiyan mu sun san haka. Aƙalla muna taro kusan mafi yawancin jihohin Najeriya. Taro sosai, muna yin taro duk zai wuya a ce Lahadi ta zo yau ta wuce a ce a jihohin Najeriya babu inda ake taro.
Ba wani reshe da wanda ba su gudanar da taro
ba zai yiwu ba. Tun daga nan har Adamawa. Hakika.
Na'am, to a musamman da ka magana social media ɗin nan, su da dama ana kallon aikace-aikacen ita wannan ƙungiya, a yayin da wasu ke bawa ana samun wasu kuma suna kushewa, har ma suna kiran ita wannan ƙungiya kamar wata ƙungiya mai kama da na, wato kai tsaye dai ba za a ce ƙungiya wanda ake kiransu da wani ta'addanci ba, amma wasu suna kallon cewar kamar kun ƙirƙiri ƙungiyar ne wai domin ta da zaune tsaye.
A'a. A ita wannan ƙungiya ta Hausawan Najeriya, kamar yadda mutane suke bibiyarta, in za mu iya tunawa, wannan magana ce wadda an sha yinta, amma kuma ba haka ba ne abun. Zan sake komawa a cikin bayanan da muka yi, nasarorin da muka samu a ƙarƙashin gwagwarmayar da muke yi cikin shekaru 4 da muka kwashe mana gwagwarmaya. Wato Hausawa ba 'yan ta'adda ba ne, ba sa yin ta'addanci, kuma ba sa bari a yi ta'addanci, kuma ba sa so a yi ta'addanci, kuma ba sa barin ɗan ta'adda a cikinsu. A cikin jawabin da muka fitar, mun tabbatar da cewa 'yan gwagwarmayar Hausawa sun yi iyayi ƙoƙarinsu wurin tabbatar da cewa ba a ɗaura ma Hausawa nauyin ta'addancin masu ta'addanci da suke yi ba, ko kuma wautar masu wauta a lokacin da abubuwa suka yi zafi da yawa. In aka yi magana, ana maganan 'yan ta'adda, 'yan ta'adda, ana maganan ta'addanci, sai waɗansu su riƙa cewa a'a, ai har da Hausawa a ciki, wanda yake gaskiya ba haka ba ne. Kuma 'yan gwagwarmaya sun tabbatar ma duniya cewa Hausawa ba 'yan ta'adda ba ne. Balantana mu da muke musamman mu ne ma 'yan gwagwarmaya ɗin. Mu abin da muka sani a cikin Hausawan mu shine, in dai aka ce wannan ma informer ne da ake zaton cewa lalle Hausawa akwai informer a cikinsu, a mafi yawanci in dai ka ga Hausawa sun bar mutum, sun san cewa ba Ɓata gari ne a cikinsu, to akwai abin da ya zama dole sun san cewa taɓa shi yana iya zama musu fitina. Amma in dai ba haka ba, Hausawa suna yin iya abin da za su iya domin su barranta kansu da duk wani nau'i na ta'addanci. Babu wata hanya da za a iya bi wadda za a iya danganta Hausawa da ta'addanci, ballantana mu ma da muke ƙoƙarin kiran cewa lalle lalle sai an kawo ƙarshen ta'addancin ma, ba wai zancen mu mu yi ta'addanci duka mu ba. Ba wanda yake magana ya alakanta ƙungiyar Hausa Najeriya ta'addanci bai san abin da ƙungiyar Hausa Najeriya take yi ba ne ba. Ya kamata ya bi mu a hankali saboda ya tantance su wane ne mu, me muke yi, menene aikace aikacen mu.
Wani saƙo kuke isarwa?
Mu wannan ƙungiyar mafi yawancin abin da muka fi mai da hankali akan sama yadda za a kawo ƙarshen ta'addanci. Ba wai a ce mu mu yi ta'addanci ba, Allah ya kiyaye, ba ma fatar mu mutu da jinin wani, Allah ya tambaye mu da yadda jinin wani ya zuba a hannun mu ko ta sanadin mu.
Na'am, to kamar bayan da kai cewar ƙungiyar ta faɗaɗa har a sassan duniya, shin kun haɗu ne tsakanin wasu ƙungiyoyi na Hausawa da na koko taku ce ta bunƙasa ta kai waɗannan ƙasashe na duniya?
In baka iya mantawa ba, ka san duniya yau a tafin hannu ne take. Kusan din dai in ka riga ka shiga social media, to kana iya ganin duk halin da duniya take ciki. To kasancewar Hausa yare ne wanda yake mai ƙarfin gaske, wanda kuma Bahaushe baya barin yarensa. To in dai aka ce wannan abu na Hausawa ne, duk inda Bahaushe ya zagaya in ya duba zai ga lalle wannan abun na Hausawa ne, so zai tsaya wurin sai ya ga menene ake yi. To da haka muka tattara membobin da muka tattara. Sannan akwai waɗanda muke tare da su wasu da yawa suna tafiya a ƙasashen waje, a waɗanda har a cikin ni makusanta na ma akwai wanda suke yanzu haka ba su a Najeriya, sun bar Najeriya sun tafi domin aikace-aikacen su da suke gudanarwa a can. Da kuma shi dan gwagwarmaya a duk inda yake ba daina gwagwarmaya yake ba, musamman a wannan lokacin da muke ciki duniya ta zama a tafin hannu.
A to duba da cewa za mu kalli in ana maganin ƙungiya ba ta tafiya dole wato sai da abin da ya shafi kuɗi. Shin wata wannan ƙungiya tana da wasu hanyoyin da take samun kuɗi ko a ta dogara da wani ne wanda yake bata?
Eh, ƙungiyar Hausa Najeriya ba ta dogara da wasu abu hanyoyi na samun kuɗi musamman kamar a ce sana'o'i da sauransu ba, sai dai muna kan tsare-tsare domin muna da ingantattun tsare-tsaren da insha Allah zai da muka aiwatar da su komai zai tafi yadda muke buƙata fiye da yadda yake a yanzu. To amma ka sani duk irin yawan kuɗin da muke nema to za mu same su kuwa da izinin Allah. Domin kamar da yadda malamai suke cewa wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isan masa. To duk irin ba a wani abin da muke sawa a gaba dan kuɗi a ce ya gagara da izinin Allah, sai dai ko idan ba mu riga mun saka shi a gaba din ba. Duk abin da muke nema Allah yana ba mu a cikin ikonsa da rahamarsa.
To kasancewar ka kai ne kake shugabancin nan reshen babban birnin tarayya Abuja, a babban birnin tarayya Abuja yana da jihohi, yana da ƙananan hukumomi a duka wato guda shida. Shin kowace ƙananan ƙaramar hukuma kuna da shugabanci ne ta wannan ƙungiyar? Sannan kuma zaɓen ƙananan hukumomi a na tafe, shin kun zagaya ɗinnan yankuna domin ku kira ga mambobinku domin ganin sun zaɓi shugaban da suka dace?
Eh, duk inda muke da wakilci a nan Abuja, domin akwai inda har yanzu dai muna kan shirye-shiryen ƙaddamar da shugabanni a wannan wuraren. To amma duk inda muke da shugabanni to mukan sa su su yi taro a wurin, su yi mitin, idan buƙata ta kama mukan je da kanmu domin tabbatar da cewa eh lalle lalle saƙon da ake buƙata ya isa wurin. Eh, kuma haƙiƙa a wannan karon duk wani ɗan siyasa da yake so Hausawa su zaɓe shi to sai ya zauna da mu mun tantance meye ne namu, ya san muradunmu, ya san manufofinmu, ya kuma gaya mana abin da zai iya yi domin mu tantance cewa eh lalle za mu iya zaɓen shi ko kuma akasin haka.
Oh, duk ƙananan hukumomin guda shida kun gudanar da haka?
Eh, muna kai dai yanzu haka ana kan aikin ba gama ba.
Na'am, to akwai fata ita wannan ƙungiya nan gaba ta iya samun kujerar kansila ko ciyaman a nan babban birnin tarayya Abuja?
Insha Allahu fiye da kansilo ma. Za a iya samun ma chairman ma za mu iya samu insha Allahu, ko ma fiye da haka. Ai duk abin da muka yi an ma riga ya mu tukunna.
Na'am.
Ai.
Na'am, to a kodayaushe duk lokacin da kuka kira taro wanda kuke yin shi misali ko a ce bayan satuttuka ko kuma bayan wata ɗaya, wani abu ne ita wannan ƙungiya ta fi mai da hankali a kai wajen kiran mambobinta?
Eh, abin da muka fi mai da hankali a kan shi shine Hausawa su fahimci su su wane ne su. Sannan wa yake mulkar su? Sannan yaya tasirin mulkin da ake musu? Ka sani kai Bahaushe cewa kai Bahaushe ne. Ka lura da abin da ake ciki a yanzu. Yadda a Hausa kan ce in tura ta kai bango, to ta kai bango ɗin yau.
Kusan duk wanda muke tare da su wanda ake kira Hausawa Hausawa, kowa ya tarwatse ya bar mu. Mu ne kadai yanzu muke ɗanɗana kuɗar mu a hannu. Muna da membobi da dama waɗanda suke, wallahi na ce musu kai ko da wasa na ce mutum ka zo mu je a saka ka a kafafen sadarwa ka faɗi matsalolin garinku, sai ka ji ya ce wallahi ba zai iya zuwa ba.
So, saboda me?
Saboda idan ya je wurin wata barazana ce ga ahalinsa da ya baro gida. Domin za ga da yawan su da yawa yawa ƙasan Hausa akwai wuraren da suke suna ƙarƙashin mulkin 'yan ta'adda har yanzu da muke maganan nan. Sai dai muna da fatan cewa kila in Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, wannan gwamnati ga irin yadda muke kallo, kila ko za ta iya yin wani abun a zuwa gani, tunda muna ta ƙoƙarin tana muna ga suna ta ƙoƙarin canza masu gudanarwa, shugabannin gudanarwa, musamman ta ɓangaren tsaro.
Salon yaƙin.
Salon dabarar yaƙi ba. Mun ga suna ta ƙoƙarin ciccanzawa, ganin cewa duk wanda ya zo ba a ga ya taka rawar da ya kamata ya taka ba, sai a canza zuwa wani abu daban. To muna da kyakkyawan fata akan ita wannan gwamnatin, insha Allah, cewa kila ko za ta iya yin wani abu. Amma dai mun zura ido mu gani. Insha Allah.
Na'am, so da dama zaka ga idan ana maganan ƙungiya, zaka ga kungiyoyi ga sunan sun cika Najeriya ta ko'ina. Ana kallon kungiyoyi irin naku ko kuma wasu kungiyoyi zaka sun fara da kyakkyawan manufa, amma kuma tafiya ta tafi sai a ga ta narke ta zama kamar yan amshin shatan wani dan siyasa, ko kuma ta narke ta zama wato kamar wato ta narke ta zama wani abu kamar wannan dan siyasa in ya shigo ciki zai amfani da wannan ƙungiya. Me yawa bambanci ta wannan ƙungiyar naku da wancan ƙungiyoyin?
Bambancin da ke tsakanin ƙungiyar Hausawan Najeriya da sauran ƙungiyoyin da suke zama ƙungiyoyin siyasa shine mu ƙungiyarmu mun kafa ta ne saboda ana zubar da jininmu, ana mamaye mana ƙasa, ana cin zarafinmu, ana wulaƙanta mu, ana raina mu, an ɗauke mu ba bakin komai ba, muna ƙarƙashin bauta. To wanda suke kafa ƙungiyoyi suke zama ƙarƙashin wasu 'yan siyasa, dama suna kafa ƙungiyoyin ne kawai saboda waɗancan manufofin. Mu kuma manufar da muka kafa ƙungiyarmu manufa ce ta mutunci da ci gaba da rayuwa. To babu yadda mutum zai yarda da haƙura da ci gaba da rayuwa a duniya wai don biyan buƙatar wani ɗan siyasa, zai yi wahala inda mutum ne abocin hankali. Musamman yadda ƙungiyar Hausa Najeriya ta tara jigajigan mutane Hausawa da ke na mai tabbatar maka da cewa kusan yanzu dukkan wani Bahaushe mai ji da kansa wanda dai labarin ne ya kai masa, to babu wanda baya tare da mu. Hakika Hausawa, duk wani Bahaushe da ya amsa sunan shi, to in dai muka zo wurin shi yakan karɓi mu hannu biyu, kuma sukan ba mu ƙarfin gwiwa. Tafiyar Hausawa a ce wai an daina, kamar misali mu ce mun sallama mutuncinmu ne da rayuwarmu da 'yancinmu ga wasu mutane waɗanda suke kuma mun tabbatar da cewa azzalumai ne kuma maƙiyanmu. Ai.
A to so da dama in abin da ya shafi wato ƙungiya ce wanda aka kafa ta wato tun daga ƙasa ta fara tasowa. Shin a daidai wannan gaba ko kowane lokaci akwai masarauta wanda daula ce ta Hausa, sannan kuma akwai shugabanni, sannan kuma akwai manya-manyan mutane waɗanda wato suna da alaƙa da abin da ya shafi wato yaren Hausa da kuma al'ummar Hausawa. Misali kamar masarautar Daura, a baya can mun taɓa fiyar da kai kace mun kun taɓa ziyarta. Shin bayan wannan ziyarar da kuka kai na farko kun ƙara kaiwa ko kuna da yunƙurin ku ƙara kaiwa nan gaba?
Ba mu sake kaiwa ziyara a masarautar Daura ba. Sannan wato ina so Likoro mutane su fahimci irin tsare-tsaren ƙungiyar Hausawan Najeriya. Hakika muna da buƙatar kowa ya san da zaman mu, musamman su sarakuna Hausawa da waɗanda masu ba Hausawan ba. Amma babban manufanmu ita ce mutanenmu su san kansu, su san kuma me za su yi. Sannan ya zama na idan wata matsala ta taso akwai waɗanda za su tsawata game da halin da ake ciki. Mutanenmu su tsaya da kafafuwansu. Abin yana da baƙin ciki in ka kalli irin yadda mutane suke zagayawa a cikin al'umma. Mafi yawancin mutanenmu su ne masu ƙananan sana'o'i. Wannan abin yana damuna ba kaɗan ba. Yana daga cikin a tsare-tsaren mu na 2026 insha Allahu a ɗan rinka ƙarfafa ma mutane gwiwa game da yanayin
Na abin da ya shafi sana'o'i da ba da jari.
Sosai, ƙwarai da gaske, insha Allah.
Na'am.
Eh to, ko da ba za mu baka jari ba dai, amma muna iya ɗaura ka akan turba.
Na'am.
Jarin ma in ya kama, to in abu ne wanda za mu iya yi, za mu yi insha Allah.
Ito ai kaga wani zaka samu yana da sana'a amma bai da jari, ko na ƙasa ƙasa.
Eh to, shi dai abu na farko shine a shiryar da mutum ga abin da zai yi. In aka shiryar da mutum ga abin da zai yi, duk abin da zai biyo baya wannan yana iya zama mai sauƙi. Saboda dama abin da yake damun mutane a rayuwa shine rashin manufa. Shin kana da manufa? Me kake so ka cimma a manufarka? Shine abin da yake fi damun mutane, musamman mu Hausawa. Yana da kyau a ce kowane mutum yana da manufa, ya san me yake so ya cimma a cikin rayuwarsa. Eh.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli a ita wannan tafiya taku, dukkanin tafiya zaka ga akan samu wato ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata, ko da abin da ya shafi ɓangaren shugabanci ne. Ita wannan tafiya ta shafi har mata ne? Sannan kuma a mukaman da kuka rarraba akwai mata a ciki?
Kwarai da gaske. Ai in baka manta ba, mu ɗin 'yan gwagwarmaya maza, to muna da mata kuma muna da 'ya'ya mata. To kuma an ce Hausawa, saboda haka dole ne a mata za su shigo ciki, saboda ba mu ce mazan Hausawa ba, mun ce 'yan gwagwarmayan Hausawa, ƙungiyar Hausawan Najeriya. To tunda ƙungiya ce ta Hausawan Najeriya, maza da mata ai suna nan, kuma akwai gurbin matan, dole dole su ne za su cike wannan gurbin. Haka akwai gurbin maza, dole kuma su cike wannan, su ma za su tsaya a matsayinsu. Haka akwai mata gwargwadon hali a cikinmu. Muna yi duk abin da muke yi, muna yi tare da mata, kuma matanmu suna tare da mu 100% da 'ya'yanmu. Sai dai kawai kamar yadda ka san al'adarmu ta addini ce, tunda addininmu ya hana fita ko yin abubuwa waɗanda suke sun saba mu shari'a, sai an sa dokoki akan haka ɗin. To kuma mafi yawancin matan Hausawa suna daga cikin matan da suka fi bibiyar dokokin addini sau da kafa. Ba ina nufin babu masu yi ba ne sai su, amma dai suna daga cikin waɗanda gaskiya sun fi kyautata dokokin.
A to duba da cewar shekara ta 2015 da 25 ta gabata, shin wani irin nasara ita wannan ƙungiya ta samu?
Ai alhamdulillah, ƙungiya ta samu nasarori da dama a cikin lokacin da aka kwashe ana gwagwarmaya, musamman a cikin shekara 4. Kamar yadda na gaya maka a baya, na ce maka akwai nasarori guda 10 da muka lissafa an samu game da gwagwarmaya da aka yi. To alhamdulillah, dama ita wannan ƙungiya tamu ba ƙungiya ce wadda aka kafa ta don mai da hankali ga misali kila ce ko koyar da mutane ƙananan sana'o'i irin ko mata da irin sauran kungiyoyi da aka san su ba. A'a, wannan ƙungiya ce ta yare wadda take tana ƙoƙarin tabbatar da abin da ake musun shi cewa akwai shi. Sannan kamar misali yadda ake kore samuwar Hausawa, Hausa sai dai Hausawa sai dai yaren kawai. To da kuma tabbatar da wato mun tsaya da kafafuwanmu, duk abin da za a yi ya kasance ana damawa tare da mu. Bagiranmu da aka ƙwace ko kuma muka bar su ake amfani da su ba bisa ka'ida ba, mu dawo mu ringa amfani da su da kanmu domin a dama da mu a kowace harka. To nasarori suna daga cikin nasarorin da muka samu. Yan gwagwarmayanmu sun yi iya abin da za su iya yi, sun mamaye kafofin sadarwa. An samar ma da Bahaushe yancin faɗin albarkacin bakinsa. A da idan muka yi magana ana kafurta mu, ana zagin mu, ana tsine mana albarka saboda rashin sanin abin da muke yi. Amma an waye gari akwai waɗanda suke bin mu suna gaya mana cewa ba su fahimci tafiyar ba ne da, amma yanzu sun fahimci abin da muke nufi.
Wato wannan shi ma yana ɗaya daga cikin nasarorin da kuka samu.
Wannan yana daga cikin nasarorin da muka samu. Sannan a cikin nasarorin da muka samu, mun barranta kanmu daga irin abubuwan da ake jifar mu da shi, ko dai na lalaci ko kuma na ta'addanci da ake sai ka ji ana a Hausawa na haddasa a cikin ta'addanci. To yanzu duk duniya ta san cewa Hausawa ba 'yan ta'adda ba ne ba. Wannan daga cikin nasarorin da muka samu. 'Yan gwagwarmaya sun yi ƙoƙari sosai wurin tashi haikan wurin su yin aiki, saboda yadda saƙon gwagwarmaya ya kai musu. Ba su ɓata lokaci wurin yin amfani da kuɗinsu, dukiyarsu, lokacinsu da iliminsu wurin isar da saƙo ga sauran Hausawa su miƙe tsaye. Inda kana bibiyar mu zaka gani hatta da mata yanzu a cikin gidajensu za ga maganan ƙungiyar nan ake yi. Kusan a ko'ina A faɗin Najeriya, ko in ce maka a faɗin duniya, inda Hausa ta kai. So da wannan nake gaya maka cewa an yi nasarar wayar da kai. Dama wannan ƙungiya ƙungiya ce ta wayar da kai, sai dai mataki na gaba na kama madafun iko gwargwadon abin da ya sawwaka wanda ke haƙƙinmu ne.
Na'am, to baya ga nasara, dole a tafiya ba rasa abin da ya shafi a wato ƙalubale can da can, can da can. A shekara 2025 da ta gabata, wani ƙalubale ne wannan tafiya ko kuma wannan ƙungiya ta fuskanta?
To, yana daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta yadda wasu 'yan gwagwarmaya suke kallon, suke ta kawo rudani da shubha game da abin da ya shafi Hausawa. So wannan abun gaskiya ina kira ga 'yan gwagwarmaya, ya kamata wanda yake inda kai ka san Bahaushe ne, to ka san cewa wannan abin da kake yi aiki ne wanda ya shafi kowane Bahaushe. Kuma kowane Bahaushe, inda ka ce kai dan gwagwarmaya ne, to akwai haƙƙinsa a kanka na duk abin da zaka faɗa ka sani zaka faɗa ne da yawon 'yan gwagwarmaya, da yawon Hausawa gaba ɗaya. To dole ne ka baiwa kowa haƙƙinsa yadda ya dace. Ita gwagwarmaya ba a yi da cin mutunci. A Hausawa kan ce mai abin faɗa baya faɗa. Ba a gwagwarmaya da cin mutuncin wani ko zage-zage ko wani abu kwatankwacin haka. A in za ka gwagwarmaya, ka zo ka isar da saƙonka ta hanyar da ta dace. In kana da gaskiya, mutane za su fahimce ka. In kuma ba ka da gaskiya, to da haka kuma mutane za su barka. So wannan yana daga cikin ƙalubale gaskiya na 'yan gwagwarmaya, su mai da hankali. Sannan Hausawa ina kira gare su su mai da hankali sosai wurin sanin halin da suke ciki, ya zama muna da manufa sosai, saboda rashin manufa yana cutar da mu gaskiya. To ya kamata mutane su zama da manufa. Wannan ƙalubale ne gare mu Hausawa, mu zama muna da manufa. Duk abin da kake a cikin rayuwarka, ya zama kana da wani manufa da kake ƙoƙarin ka cimma a cikin rayuwarka.
A to duba da cewar za mu kalli cewar a watannin baya an hange ku kun gudanar da wani gagarumin taro, za a ce a jihar Kano ko na ƙasa ne ko na jiha ne, wanda wannan taron an kalli yadda wato mambobin ku suka halarci a wajen wannan taro sosai. Ban san dai ko kai ma ka sami halartar wajen wannan taro ba. Wannan taro mene kunsa?
Taron ranar Hausa kenan kake magana?
Eh, haka.
Ai 26 August. A 26 August abin da ya faru shine a mun yi taro a Jingi, kuma alhamdulillah mun samu halartar ɗimbin Hausawa. Abin sai godiya ga Allah. Kuma ni na halarci wannan wuri tare da sashin jama'ata. To alhamdulillah, gaskiya a wannan din ya ƙara ƙarfafa muna gwiwa cewa lalle Hausawa suna nan, kuma suna sane da halin da suke ciki na ko in kula, musamman yadda suke a cikin ƙasarsu, mai da su suna bauta, sun zama bayi. To alhamdulillah, gaskiya taron ya ƙumshi abubuwa da dama wanda suke musamman duka suna dai nuni ne ga yanayin haɗin kan Hausawa daga kowane ɓangare na inda Hausawa suke a Najeriya. To an samu halarta daga wannan taro.
Na'am, to a wajen wannan taron akwai wasu makaloli ko kuma wasu jawabai waɗanda ko manyan baki suka gabatar na abin da ya shafi yadda za a bunƙasa ita wannan tafiya?
Eh, akwai jawabai da wayansu farfesors namu suka gabatar da kuma ɗaiɗaikun mutane a wanda yake da gaskiya an yi ƙoƙari sosai, musamman an ja hankalin mutane akan jin tsoron Allah da bin doka da oda, saboda yana daga cikin abubuwan da suke damun mu a Afirka, rashin bin doka da oda. Babu abin da za ka samu daidai idan baka yi shi daidai ba. Duk abin da ka same shi a daidai da kake so, to ka yi shi a daidai ne. Idan baka yi abu a daidai ba, ba za ka same shi a daidai ba. Kullum ya kamata mutanen mu su gane ba yadda za a yi a ce kana da ₦1,000 a banki, sai ka cire ₦1, ba za su taba bari ka fitar da naira dubun ba. So saboda bai kai daidai yadda ake buƙata ba. Dole sai ya kai daidai yadda ake buƙata sannan za ka fitar da shi. So wannan ya kamata mutane su gane cewa lalle lalle a dinga bin doka da oda, a dinga ya kyautata ya zamantakewa, kuma mu ji tsoron Allah, mu kyautata tsakanin 'yan uwanmu. A wannan suna daga cikin abubuwan da su suka abin nan aka fi mai da hankali a cikin bayanai da aka gabatar a cikin wancan taro.
Na'am, to duba da cewar ko da shi kuna ikirari cewar wannan ƙungiya ce wanda take kare wato mutuncin Hausawa da kuma wato asalin Hausawa. So da dama zaka ga in zama ya haɗa Bahaushe a wani guri wanda yake da ƙarancin kabilarsa ko kuma inda ba yankinsa ba, akan sami wani tangarɗa na rayuwa, kaga 'ya'yansa da suka taso wato sai su ɗauki Wasu halaye ko kuma wasu ɗabi'u na wata ƙabila can daban wanda ya saba da irin tarbiyyar da wato Malam Bahaushe gada tun zamanin kakanni da iyaye. Shin a cikin manufofinku akwai ƙoƙarin faɗakarwa da kuma yaƙi da irin waɗannan halayen da 'ya'ya sukan ɗauka a wasu guraren da suka riski kansu wanda ba ƙasar Hausa ba?
Wannan kama wajibi ne. Kuma bari in ɗan koma baya kaɗan. Ka ce muna ikirarin kare 'yancin Hausawa. Abin namu ya wuce ikirari, aiki muke a aikace. Ba ikirari kaɗai muke ba, muna aiki ne a aikace. Duk wanda yake bibiyan mu ya san aiki muke a aikace. Kuma insha Allah da sannu tasirin mu zai kai inda ba ya zato ko tsammani ba. A game da abin da ya shafi tarbiyya, har kullum ya kamata mutane su gane, wato ita tarbiyya fa wajibi ce. Dole ne ka tarbiyyantar da mutum tarbiyya irin wanda ka samu daga iyayenka. Dan ka tura mutum makaranta ya je ya karatu, ba hakan yana nufin ka samar mashi da tarbiyya ba ne fa. Akwai tarbiyyar da dole iyaye ne suke ba da ita, ko kuma waɗanda suke riƙe da ɗa a hannunsu su suke ba da irin wannan tarbiyya. Ba wani malami ba zai taɓa ba, akwai tarbiyyar da malami ba zai iya ba da ita ba, saboda shi malami aikinsa karantarwa ne. To akwai kai ne kake tare da yaronka kafin ya zo wurin malami da bayan ya bar malamin ma. Saboda haka kai ne ya kamata, wajibi ne tarbiyya. Mu daina ɗaukar al'amarin tarbiyya a abu mai da sakwa-sakwa. Dole ne tarbiyya a wurin musulmi, dole ne. Ina so mutane su gane tarbiyya fa tafi ilimi, tarbiyya tafi ilimi. Saboda yanzu gashi nan muna gani da yawa yawan mutane gasu suna da ilimi, amma irin abubuwan da suke aikatawa abin ko babu kyan gani. Ya zama ga su da ilimin, amma kuma ilimin baya tasiri a kansu. Rashin tarbiyya shi ke tasiri a kansu, kuma ga ilimin suna tozarta shi. Tunda kana gani kamar yanzu gashi nan kana gani yadda wasu suke fitowa, har da farfesoshi a Najeriya na ga suna fitowa suna magana akan cewa bai kamata a yaƙi 'yan ta'adda ba, sai dai a yi sulhu da su. Da ke sun sani su a cewa al'ada dai ta ƙasar Hausa, duk da yake na san na ce ƙasar Hausa, ƙasar Hausa ƙasa ce ta Hausa, kuma Hausawa ke da iko da ita a baki, amma a aikace ba su suke da iko da ita ba. To a gida gida ana samun bambanci tsakanin tarbiyyar wannan gida da wancan tarbiyyar gida. To amma a al'adarmu da addininmu babu yadda za a yi a ce a yi sulhu da ɗan ta'adda, alhali kuma ya riga ya yi ta'addanci kuma yana kan yi, kuma ba shi ne yake nema a yi sulhu da shi ba, bai miƙa wuya ba, sannan kuma a ce a sulhu da shi. Har da professors na gansu suna irin wannan maganganu, da kuma wasu malamai waɗanda da yawa suna da mabiya sosai, suna da ɗimbin mabiya a Najeriya, wanda yake wannan abu ba ƙaramin abin kumya ba ne ba, wanda yake duk yana nuna rashin tarbiyya ne. Mutum ya samu ilimi amma bai samu tarbiyya ba. Da ka samu ilimi baka da tarbiyya, gara ka samu tarbiyya baka da ilimi.
Na'am, kafin ka ci gaba za mu dan je mu dan sara, idan muka dawo shirin namu zai dora. To masu kallon mu, har ila yau kuna tana sashen Kaftan TV a cikin shiri na Abuja da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci. Kun ga inda muke tattauna tare da bakon namu akan abin da ya shafi ƙungiyar Hausa da kuma aikace aikacenta. Yanzu kuma kafin shirin mai ci gaba, za mu je hutun daga lokaci, idan muka dawo shirin namu zai a dakace mu na da wani ba da jama'a ba.
Ina magana akan maganan da ta shafi tarbiyya. To tarbiyya abu ce mai matuƙar muhimmanci.
Kuma abu ne mai faɗi.
Abu ne mai faɗi kuma wanda take kowa na buƙatar samunta. Gara ka tarbiyyantar da mutum, ka tabbatar ya samu tarbiyya, da ka bashi zallan ilimi ka bar shi da ilimin. Ilimi shi kaɗai baya wadatarwa, dole sai da tarbiyya. Tarbiyya abu ce mai muhimmanci. Komi girman mutum, kowa ya shi, kowa ya zama a rayuwa, in dai baya da tarbiyya to sai wani rashin tarbiyya ya tasiri a kansa. So saboda haka yana da kyau mutane su mai da hankali wurin tarbiyya. Tarbiyyar nan ya kamata in baka gane abin da ake nufi tarbiyya ba, ka je ka samu malami mai tsoron Allah na zauri, ba 'yan social media ba, ka same shi ka tambaye shi wai menene ake nufi da tarbiyya. Shi zai baka labarin abin da ake nufi da tarbiyya, ko kuma ka tambaye na gaba da kai daga cikin magabata a anguwanku, ai waɗanda kake ganin cewa suna da kamun kai da tsantseni, sai ka tambaya, za su baka labari menene ake kira da tarbiyya. Saboda wasu ma ba su san tarbiyya ba, balantana su sanar da wasu, so balantana ma su fahimci abin da ake nufi da tarbiyya. Yanayin halayyar mutane tana nuna haka. Allah ya shiryar da mu akan madaidaiciyar hanya.
Na'am, to ciyaman, duba da cewa za mu kalli duka dai muna cikin tattaunawa kan abin da ya shafi Manufar ita wannan ƙungiya da kuma aikace-aikacenta. Shin kuna da wani buri ko wani tsari wanda kuke kallon za ku riƙa haɗa wani taro ko rabin shekara ko duk bayan shekara ko wani lokaci wanda za ku riƙa tunawa da al'adar Malam Bahaushe da kuma asalinsa?
Eh, ya wuce guri ma abin ai, tunda muna yin shi a aikace. Duk da yake ba mu ne muka kirkiro ranar Hausa ta duniya ba. Allah ya saka mashi da alheri, Abdulbaki Jari, ɗan jarida wakilin BBC, shine ya kirkiro wannan tafiya. To kuma alhamdulillah, wannan taron da muke ire shi yana daga cikin tarukan da suke gaya maka cewa lalle za mu iya yin haka din a nan gaba. Sannan ko a yanzu da muke maganan nan, muna umartar dukkanin unguwanni su riƙa tara mutanen mu Hausawa suna yin taruka da su, wanda ke zuwa wani lokaci insha Allahu ba mamaki muna fatar wata rana za a hango mu tare da ɗimbin miliyoyin mutane mun taru wuri ɗaya domin tuna abubuwa na jin daɗi da na rashin jin daɗi da suka faru da mu, insha Allah.
A to, duba da cewar za mu kalli a daidai wannan lokaci ana tunkaran zaɓen shekara ta 2027, shin ita wannan ƙungiya tana da wani muradi akan shugabannin da za a samar a sabbi ko kuma wato sabbi a shekara ta 2027? Ita wannan ƙungiya tana da wannan muradin?
In na fahimce ka, kamar kana nufin muna da ɗan takara ko kuma dai?
Eh, ma'ana ɗazuna maka tambaya kan shugabannin ƙananan hukumomi na Abuja, ka ce eh, kun kewaya kuma kun zazzauna ko kuma kuna shirin ƙoƙarin zama da wasu 'yan takarkaru domin ku zaunar da su ku gaya musu manufofin ƙungiyar ku, wanda in kun mara mutum baya ga irin abin da kuke so zai muku.
Ok, kamar na ƙasa kake magana kenan ko?
Eh, na ƙasa nake magana.
Eh, to idan muna magana a matakin ƙasa, wannan haka ne. Sai dai ka san a matsayinmu na ƙungiyar Hausawan Najeriya, mu mutane ne waɗanda yake muna da, duk wanda ya san Hausawa ya san mutane ne masu ɗa'a, masu biyayya ga na gaba da su. To dole akwai mataki-mataki. Muna kam da tsari hakika wanda dole duk abin da za a yi mukan sanya manufofinmu a gaba. Kuma manufofinmu duk ba su wuce menene 'yancinmu ba, ya za a yi mu samar mana da 'yanci a ƙasarmu, mu tabbatar da cewa lallai duk abin da za a yi muna da namu kaso. Wannan yana daga cikin abubuwan da muka sanya a gaba. To wannan yana bai wuce haka ba dai. Ai.
Na'am, to a shirin da ya gabata 'yan kwanaki mun yi fira da mataimakinka na reshen babban birnin tarayya Abuja. A cikin tattaunan da muka yi da shi har ya ba da misali kan cewar ita wannan ƙungiya naku tana fatan nan gaba ita ma ta fara samar da shugabanni tun daga kan abin da ya shafi ciyaman na karamar hukuma da kansiloli da kuma abin da ya shafi 'yan majalisar dokoki har ma zuwa mataki na tarayya. Ban san ko za ka ƙara mana bayani wannan ɓangaren ba.
Eh, amma kar ka manta cewa ita ƙungiyar Hausa Najeriya ba jam'iyyar siyasa ba ce ba. Saboda haka idan ya faɗi haka, zai faɗa ne a matsayin Bahaushe yana da iko ya tsaya ya takara a duk inda yake so kuma a matsayin shi na ɗan ƙasa.
a matsayin shi na ɗan ƙasa.
Saboda haka yana da iko ya tsaya ya takara a duk inda ta same shi da inda ta dace kuma da shi. Mu kuma haƙƙinmu ne mu gaya ma 'yan uwanmu cewa to ga ɗan uwansu nan Bahaushe, su zaɓe shi. Eh, amma ba mu ba ƙungiyar ba jam'iyyar siyasa ba ce ba, balantana mu ce a dole muna da ɗan takara kai tsaye wanda za a ce gashi sunan jam'iyyarsa ƙungiyar Hausa Najeriya, ko kuma a ce kai tsaye a ce a danganta shi da ƙungiyar tamu kai tsaye. Saboda ba mu kaɗai muke a Najeriya ba, akwai wani yanayi da dole sai mun yi tare da sauran mutane kamar yadda suke yi tare da mu. Ai.
Na'am, to duk da lokaci na gaya mana wato ya kusa ƙwarewa, so da dama in mun yi shiri da ku, musamman a wannan shi namu na Abuja, mukan haɗu da mutane da dama wanda suka nuna sha'awa suna so za su shigo ita wannan ƙungiya. Kila ban taɓa maka tambaya kan abin da ya shafi ko kuna da ofis ko kuna da wani adireshi ga wanda yake da sha'awan zai shigo ita wannan tafiya. Menene tsarin ku?
Wanda yake buƙatar shiga ƙungiyar mu kai tsaye a yanzu yana iya tuntuɓar mu a shafinmu na Facebook, Abuja Chapter Ƙungiyar Hausawan Najeriya. A shafinmu na Facebook kenan. Abuja Chapter Ƙungiyar Hausawan Najeriya.
To ga wanda kuma kila ko wayan karama ce bai da Facebook fa?
Ga wanda kuma ba su da Facebook, su ɗan bincika dai kusa da su. A kusan mun kai ko ina, domin ba mu da tsayayyen ofis a nan Abuja yanzu haka maganan da muke yi. Amma dai Muna da inda muke yin meeting duk bayan sati 2, kuma wuri ne wanda yake sananne. Akalla duk ƙarshen wata, duk Lahadin ƙarshen wata za a iya samu a wannan wuri, za a iya samu mu a wannan wuri muna meeting tun safe kuwa har bayan sallah azhar.
Wani waje kenan?
Shine Sky Chief Garden a Garki Amak.
Na'am, to zaka iya ba su lambar wayanka?
FCT. Ai lamba waya na a wannan abu ne mai sauƙi, zan iya ba da shi.
Ne, to bismillah.
0 0 63 54 05 05.
A to ga dukkanin masu neman ƙarin bayani za su iya samun ka ta wannan lamba a kowane lokaci kenan ko?
Insha Allah, duk mutanen da suke neman ƙarin bayani game da abin da ya shafi ƙungiyar Hausa Najeriya da ma abin da ya ɗaure musu kai, to insha Allah in suka tuntuɓe ni za su samu cikakken bayanin da suke buƙata in Allah ya so ya yarda. Ko a matakin ƙasa ko a matakin jiha na abin nan na Abuja za a samu insha Allah.
Na'am. A to a ƙarshe tambayin da zan ma shine za mu ƙara nan babban birnin tarayya Abuja. A babban birnin tarayya Abuja guri ne wanda yake zaka ga akwai al'ummomi, yaruka, ƙabilu daban-daban. Amma ƙabilar Hausawa kusan ita ma tana da wato rinjaye mai yawa, musamman a waɗannan ƙananan hukumomi da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Dukkanin da aka ga masu sana'ar okada za a ga dai mafi rinjayen su a wato Hausawa ne. A daidai wannan gaba, a matsayinka da kake wakiltan nan babban birnin tarayya Abuja, kun taɓa ƙoƙarin zama da su na abin da ya shafi ƙarfafa musu gwiwa akan ita wannan sana'a tasu ta okada?
Kwarai da gaske muna zama da su, kuma sannan a cikin wannan shekara ta 2026 mun ware musamman domin mun ware wani tsari da muke so mu fito da shi wurin faɗakar da mutanenmu alfanun sana'o'i masu tsoka, ma'ana sana'o'i kuma na dindindin, ba na wucin gadi ba.
Wanda za su yi riƙe mutum.
Wanda za su iya riƙe mutum su kai shi kowane mataki ake buƙata na tattalin arzikin duniya. Domin ba kowace sana'a bace ba za ka iya yin ta ta ɗore ta kai kowane matsayi. To ko yaushe kuma akwai sana'o'i wanda suke, duk da yake dai mun san neman halas ba a rena shi, to amma ana buƙatar kowane lokaci ya zama misali mutum yana cikin kamala kamar yadda aka san mu. An san mu mu 'yan kasuwa ne, to kuma mutanenmu suna da yawa, mun san population ɗin ya yi matuƙar tasiri wurin samar da waɗannan yanayin. To amma dai duk da haka muna kira ga mutane Najeriya har yanzu akwai yalwan sana'o'i, a mu ƙara motsawa sosai kuma mu yi haƙuri a wurin koyon sana'o'i domin cimma muradunmu na iya sana'o'in kamar yadda ya kamata. Ai mu yi haƙuri da masu gidajenmu. Wannan kenan.
Na'am. A to a ƙarshe me kiranka ga wato Hausawa mazauna babban birnin tarayya Abuja da kuma ƙasa duka baki ɗaya?
To kira na ga Hausawa musamman na birnin tarayya Abuja, musamman wannan lokaci da muka zo na lokacin zaɓe na ƙananan hukumomi guda shida na nan birnin tarayya Abuja, cewa duk kowa ya tabbatar da cewa yana shirye kafin ranar zaɓe. Sannan duk abin da kake yi idan lokacin zaɓen ya yi, ka ajiye ka je ka yi zaɓe. Ka je ka yi zaɓe, ka saba da yin zaɓe, ka tabbatar da cewa kana cikin tsarin kowane lokaci cikin shirin ko ta kwana na yin zaɓe, kar ka ce ka gaji. Tunda yanzu abin da muke ita ce damar da muke amfani da ita wurin kama madafun iko. Hakan zai rage muna matasa da yawa masu zaman banza da kuma waɗansu da suke ƙananan sau'in da ba sa iya dogaro da su, ba sa iya ɗaukar ɗawainiyarsu sosai. Hakan zai rage mana sosai, insha Allah za a ɗan samu ci gaba a cikin wannan yanayin. Saboda haka mutanen Najeriya kuma Hausawa, kowa da kowa yana kiran mu, mu zo mu haɗa kanmu, mu tabbatar da cewa mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Tabbas idan muka haɗa kanmu muka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to lallai ko za mu samu abin da muke buƙata. In ba mu iya mantawa ba, ko a yanzu wannan ƙungiya ta taka muhimmiyar rawa wurin yadda take iya kira ta 'yan jarida a taro da su su faɗi matsalolin Hausawa su kuma dole duniya tana bibiyar mu, wanda yake duk inda ka je an san cewa akwai mu, kuma in kayi ba daidai ba za mu iya bibiyar haƙƙinka. So ina kira ga mutanen mu su tabbatar da cewa suna tare da mu a kowane lokaci domin haɗa kai, kar a tsaya a jiran abin da ba a gani ba, ya amfani da abin da aka gani. Lokaci ya riga ya canza yanzu, dole kowa yana buƙatar haɗa kai da ɗan uwan shi. So muna wannan shine kira na ga
Na'am, to ciyaman muna godiya da ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya.
Amin.
A to masu kallon mu, duba da yayi ne lokaci duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na Abuja a yau. A madadin hukumar gonar kaftan da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, Sai kuma bakon namu da muka kasance tare shi, wanda kuke ganin shi lokaci bayan lokaci, a wato Malam Usman Aliyu, shugaban ƙungiyar Hausawa ta ƙasa reshen na babban birnin tarayya Abuja. Da fatan yadda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya. Sai kuma ni Yusuf Shehu da Koro da na jagoranci ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, ma assalam. Sai kuma mun haɗu a wani shiri na gaba.
Insha Allah, barakallah.
Insha Allah.